Babban malaminmu Sheikh Lawal Triumph hafizahullahu ta'ala, bayan 'yan bida'a dillalan sharri sun yi ƙoƙarin danne shi a kwamitin shura, to ba a san cewa ba kan wallasa ba ne. An tambaye shi hujja ya bayar. Duk wanda ya saurari wannan bayani ya san an yi magana ta ilimi, kuma duk abin da za a yi a ilmance ya yi, ya kawo dalilai. Kuma daga cikin abin da zai baka sha'awa, duk da cewa ba laifi ya yi ba kuma ba inda ya saba, amma duk da haka ya yi ladabi a matsayinsa na mai ladabi, ya kuma yi ladabi cewa waɗanda ke zaune a wurin iyayensa ne, haka ne ko malamansa ne, don haka in sun ga abin da ya ba daidai ba su kira shi su gyara masa. To da yake shi ɗan bid'a zuciyar ba ta da kyau, wannan zaman da aka yi bai musu ba, aka dawo kwamitin shura, nan ma suka ci gaba da shure-shure a kwamitin shura. Mun ji hada wani tsoho yana zage-zage, ubanka kaza kaza bai fi mu tauhidi ba. Kaga wannan in ba a yi a hankali ba yadda sanyi ya fara buga zai wuce, ko ba haka ba? Yayi wannan rashin mutunci a kwamitin shura. Wannan bai ishe su ba, suka ɗauki maganan malam suka kai kotu. Muna cewa alhamdulillahi, mu ma 'yan ɗariƙa ku saurare mu, mai raƙumi za shi kotu, wali mai raƙumi za shi kotu, su Alƙarmawi mai hankaka zai je kotu. An ci gaba da zuwa kotu kenan, ba wasa, mu da ku shege kafasa, akwai ba haka ba? Tunda ba su da mutunci kuma babu dattijantaka a cikinsu. Wannan fa duk abin da ya faru bayan an samu ɗaya daga cikin almajiran Profeso Makari. Profeso Makari a fuskar zama da mutane lafiya muna kyauta mishi zato, amma mun sa ran ya fito ya tsawatawa almajirinsa da ya ba da umarnin a kashe mana malami, ko ba haka ba? Fitowa ya ce duk inda aka ga Malam Lawal a kashe shi, wani adingi ko adinga, wannan da ya ba da umarnin a kashe Malam Lawal, to ya sani cewa Malam Lawal yana da al'umma shi ma a bayansa. Abin da yake faɗa shine a ci gaba da kashe-kashe. Ma'anan maganarsa kenan. Ba ni zaton a wancan lokacin 'yan bida'a sun yi haka, a yau ma su yi haka. Ana maganar izala ta wuce shekara 40. In kana da hankali ya kamata ka yi hankali, ka gane jiya ba yau bace. Yauwa, kuma wannan ƙasar Najeriya ƙasa ce da take da doka, babu wanda ya isa ya fito ya ba da umarnin a kashe wani. Kun san da za ku kai shi kotu, ɗaya daga cikin ku ya fito ya ce a kashe shi? To muna nan muna sa ido. Da kaga an kashe Malam Ja'far mun yi shiru, fa nahnu la na'khudhu bi-dhinna. Ba mu san wanda ya kashe shi ba. Waɗanda suka kashe shi da ƴaƴa ne ba shegu ba, su fito fili su kashe mu gansu, wallahi ko mu ko su. To amma sai suka ɓoye cikin duhun dare. Waɗanda suka kashe Malam Albani ba mu san ko su waye ba, ba ma kama wani da laifin wani, domin wala taziru waziratun wizra ukhra. Amma idan aka samu waɗanda suka taɓa Malam Lawal Triumph fiska da fiska, mun gansu, mun san su, yadda suka yi fa haka za a yi masu, ko ba haka ba? Dan kana tana da wawanka dan wawan wani, idan wani ya maka wauta sai ka zo da wawanka ya masa wauta, sai a zo a yi magana ta masu hankali. Ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Eh, kada wani ya mana wauta sai mu wauta fiye da wautar wawaye. Don haka muna jan kunne, muna kira ga hukumar DSS, wannan malamin da ya ce a kashe mana malami, muna fata ku yi wani abu a kansa. Muna ƙara kira ga hukumar 'yan sanda da jami'an tsaro, ba fa za mu yadda wani malamin sunna dan ya faɗi abin da ya fahimta addini, wani ɗan bid'a ya ce sai ya faɗi abin da shi yake so ba, wannan ba za ta saɓu ba. Kowa a bashi ya faɗi abin da yake so, ya tallata abin da yake talla, domin a garin nan muna ganin ana sa bidiyo waɗanda suke zagin Abubakar da Umar, kuma duk muna gani, kuma ba ma so, amma ba yadda muka iya. Don haka muna kira ga 'yan uwa, kowa ya zama a faɗake, tsarin ba zai tafi a haka ba. To kaji.
Abinda suke nema wai suna abin nan na ƙoƙarin tunzura gwamna. A wannan gaba nake cewa gwamna mu yi masa adalci. Gwamna yana cikin tsaka mai wuya, gaba kura baya sayaki. Ba yadda za a yi gwamnan Kano ya goyi bayan 'yan ɗariƙa ya mu, ba kuma yadda za a yi goyi bayan mu ya ban 'yan ɗariƙa. Magana ta gaskiya kenan, domin shi gwamna ne, shugaba ne na kowa. Muna gane wannan ai. Don haka mu yi masa adalci. Har yanzu ba mu ga wani abu ɗaya ba da gwamna ya fito ya goyi bayan su a zahiri, ba mu gani ba. Idan mun gani, wallahi tawaye za mu masa, za mu cire hannunmu daga sha'aninsa, don mu addini ya fi mana kowa. Addinin Allah, wannan sunna ta fi mana kowa. To amma zuwa yanzu muna wa gwamna adalci, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ya gwada dattijantaka. Maimakon ya biye mahaya gagarsu da haukansu, ya ce abu abin mataki mataki a hankali. To ana nan ana bi a hankali, muna nan muna bibiya, muna kallon menene za a yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mutuncin malamanmu. Da fatan ƴan uwa za a ci gaba da yin addu'o'i. Duk wani wanda yake nufin musuluncin nan namu da sharri, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana maganinsa. Kamar yadda za a ganin wani jikan aladu wanda ake cewa Donald Trump, shi ma wani tambaɗaɗɗe a can wanda ya fito ya ce ko ya sa Najeriya ƙarƙashin CPC, wato Country of Particular Concern, ƙasashen da aka sanya wa idanu. An samu wani fasto mara hankali daga Najeriya, wani wawan fasto sakarai, wanda ya je kai ƙarar ƙasarsa, ya ƙarya. Kana shugaban addini amma kai ƙarya wai ana wa Kirista genocide. In ana genocide, musulmai ake mawa. In dai kisan gilla ake magana a Najeriya, musulmai ake wa kisan gilla a Najeriya, ba Kirista ba. Amma da yake ba ya da hankali, ya je ya gayyato maƙiyanmu kuma maƙiyansu. Shi Donald Trump ba ruwan shi da addini. Abin da ya damai kuɗi ne, ina zai tsotsi mai, ina zai sha jini. Wannan ne abin da ke gabansa. To wannan Donald Trump yana yaƙar musulunci, yana yaƙar al'umma, sai Allah ya tozarta shi a gidansa. Jiya jiyan nan aka sanar da zaɓe, musulmi mai la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah yanzu shine gwamna, shine mayor a New York gaba ɗaya. Wata rana ma shugaban ƙasan America musulmi ne, ko ba haka ba? Ka je ka bincika the most fastest growing religion a duniya, addinin da ya fi yaɗuwa shine Islam a duniya. Sannan addinin musulunci daga shekara 10 zuwa yau yadda ya cinye America, abin yana musu ciwo, sai ƙara musulunta ake yi, sai ƙara musulunta ake yi. A'a, to an duba an ga 'ya'yan musulmi suke girmama iyaye, ko ba haka ba? Su idan ubansu ya tsufa sai a kai shi gidan tsofaffi. Shi ko musulmi uban ya tsufa ya kula da shi, sai tsoho ya shiga musulunci, dan ma ya shiga musulunci. Ai musuluncin kenan. Don haka mu ci gaba da yin addu'a. Tunda suka fara sunsuna za su kawo hari, yana da wahala ba su kawo harin nan ba. Duk ƙasar da Amerika ta ce sai ta kai hari, to sai ta kai harin. Ana ganewa ai. A nan muke yabawa Sanata Barau Maliya. Sanata Barau Maliya na Kano, sanatan Kano, Allah ya masa albarka. Kun ga yadda yake tirka-tirka da shugaban majalisa, ya ce baya tsoron Trump. Kai Barau, Allah ya ma albarka. Sanata Barau Maliya, Allah ya masa albarka, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka muke son in musulunci ya zo da maganar ƙasa, mutum ya tsaya ya kare addini, ya kare ƙasa. Don haka muka tura ku majalisa. Allah ya saka wa Barau da alkhairi. Ya gaya wa shugaban majalisa Akpabio, ba na tsoron Trump, ba na tsoronsa. Haka musulmi ya kamata ya zama. Ban tsoronsa, kuma dole in faɗi ta bakina abin da ya faɗa ƙarya ne. Kai Barau, Allah ya saka ma da alkhairi. Haka muke so, ba mutanen su zama matattu ba, su kasa faɗan abin da ya kamata. Kuma kaga za ka yi wa wannan sanata Kawu Sumaila, za ka yi masa addu'a ta musamman. Wannan sanata Kawu Sumaila su suka yi tsaye akan wannan magana tun farkon tasowarta a majalisa, kuma ya jagoranci ganin an kashe maganar.
Muna da mutane masu kishi, ba kowa ba ne ya lalace. Muna gane wannan ai. Kuma duk wanda ya abin kirki, mu ci gaba da yaba masa, muna ƙarfafa gwiwarsa, ya san cewa mabiyansa suna bayansa, kada mu kware masa baya. Domin kana mataimakin shugaban majalisa a Najeriya, ka fito ka yi magana akan al'ummarka ko addininka, wannan jarumtaka ne. Ai saura muna kallo sun yi ƙasa da kai kamar suna karatun jarida. Ba haka suka yi ba? To muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa Sanata Barau Maliya da alkhairi. Sannan Sanata Kawu Sumaila, Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran ma Allah ya ba su ƙwarin gwiwa su iya magana. Eh, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa. To kaji, ai akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Allah ta'ala ya ainihin gyara zukatanmu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Daga ƙarshe ɗan jan kunne ne zan yi. Na ga matasa, ko in ce wani matashi ya fito ya sa rana cewa za a yi zanga-zanga a Abuja ta ƙin jinin Trump. To mu ba ma zanga-zanga. Muna kira ga matasanmu, duk yadda aka kira zanga-zanga karkaji. Kada ka yadda ko haɗu da mala'ikan mutuwa a wurin zanga-zanga. Kada ka yadda ko haɗu da mala'ikan mutuwa a wurin zanga-zanga. Ba ka da abin da za ka gaya wa Allah. Wannan abin da ka yanzu, ai duk abin da ya kamata mu faɗa, malamai sun yi bakin ƙoƙarinsu, 'yan siyasa sun yi nasu, kowa ya yi nashi. To yanzu addu'a ya rage mana. Amma mu fito muna zanga-zanga ba daidai ba ne. Sannan mu a matsayinmu na mazauna Abuja, ba ma san abin da zai harzuka Abujan nan. Nan muke zaune da 'ya'yanmu da matanmu da duk abin da muke na rayuwa. So duk wanda ya zo zai harzuka wajen, haƙƙinmu ne mu nuna cewa ba mu ji daɗi ba. Amma idan matasa kuna da koke, ku rubuta a rubuce ku kai majalisa cewa kuna so a kori jakadan Amerika, a mai korar kare. Haƙƙinku ne, ku rubuta ku kai. To don me kuka yi karatu? Amma ba zanga-zanga ba. Mu zanga-zanga ba mu yarda da ita ba, kuma ta kowace irin hanya, saboda abu ne da yana iya juyewa ya koma mana wata masifar da ba mu zato. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kuma ainihin zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya gyara zuciyarmu. To mun tsaya faɗin Allah ta'ala, inna dina inda Allahi al-Islam. Lalle addini yardadde a wurin Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya rungumi wani addini.